بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Ko zan sami agogo? Ban fito da waya ba. Wannan kamar ya tsaya baya yi ko? Eh, ina so dai tare da ni. A babul qada'i fil hiba. Shukran. Yayi. A mun yi bayani a baya cewa kyauta kala-kala ne. A daga cikin kyauta wanda malaman Malikiya suke ganin da Ahnaf suke ganin wato za a iya yin shi, shine irin kyautan da mutum yake yi don neman shi ma a saka masa. Ana kiran wannan kyautan alhibatu lithawabi. A ya bada don tunanin shi ma a wani dalili ya samu. An yi ta maganganu akan wannan, musamman hadisi ya hana dawowa daga kyauta. Sai dai su malaman Malikiya da sauran waɗanda suke da wannan fahimtar sun tafi akan kyautan da hadisi ya hana dawowa daga shi, wato ka bayar kuma ka dawo ka ce a baka abinka. To ita ce kyautan da take da ma'anan sadaka, watan abin da dan Allah aka yi. Amma duk abin da da wani dalili da ya sa aka yi shi, to ba laifi mutum zai iya dawowa a kai. Ko da yake sun rarraba, akwai wanda ba za a dawo a ciki ba, akwai wanda shine kaman hadiyya. Hadiyya kaga dan Allah ne, kuma a lokaci ɗaya dan silatul rahim ne ko dan ƙarfafa zumunci ko makamancin wannan. Amma kyauta lithawab suna ganin cewa za a iya bayarwa kuma a dawo a karɓa idan ba a sami abin da ake nema daga badawan ba. حدثني يحيى عن مالك عن داود بن الحسين عن أبي غطفان بن طريف المري أن عمر بن الخطاب قال: من وهب هبة لصلة رحم أو على وجه صدقة فإنه لا يرجع فيها، ومن وهب هبة يرى أنه إنما أراد بها الثواب فهو على هبته يرجع فيها إذا لم يرض منها. Wannan ga nan da isnadin shi daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce mutumin da ya bada kyauta don sada zumunci koko da niyyan sadaka, kamar yadda muka ce sadaka shine mutum ya yi don Allah, neman lada yake yi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shine kamar yadda hadisi ya ce mutumin da yake komawa a cikin sadakansa kamar mutumin da yake komawa amansa ne. Don tsananin munin mutum ya ba da sadaka kuma ya dawo yana son wannan abin da ya riga ya bayar a matsayin sadaka, kuma zakka ya shiga cikin wannan sadaka ɗin. Fa innahu la yarji'u fiha, to ba zai iya dawowa a ciki ya ce yana son a mayar masa da wannan abin ko da wani abu daga cikin abin da ya bayar ba. Amma mutumin da ya ba da kyauta cewa shi ya bayar ne akan yana son shi ma ya sami wani abu, sai kuma bai sami abin da yake fatan samu ɗin ba, zai iya dawowa ya ce to shi ma abin da ya bayar ɗin nan ba cin hanci ba ne. Cin hanci daban, kyauta daban. Mun san bambancin su ba. Shi cin hanci shine kamar misali mutum yana neman kwangila ko wata maslaha ko wani abu, ya zo ya ba da wani abu don ya sami a tabbatar masa da wannan abin da yake nema. Shi kuma alhibatu lithawabi, a kuna zumunci da mutum kamar yadda Hausawa mata ke cewa biki ko kuna zumunci, shikenan idan wani dalili ya tashi a kibata, ita ma da niyan idan ke ma naki dalilin ya tashi ta yi maki. Da kaga wannan hiba ne lithawab.
Wa huwa ala hibatihi yarji'u fiha idza lam yurda minha. To kamar yadda nace, malaman Malikiya sun tafi akan wannan cewa mutum zai iya bayarwa idan bai sami abin da yake nema ba, ya nemi dawo masa da abin da ya bayar. Ko da yake a jamhurin malamai sun tafi akan saɓanin haka, domin suna ganin wato bambanta abin da yake dan Allah da abin da yake dan neman wani dalili, wani wato wani abu daga wanda ka ba, wato ma'aunin da zai bambanta wannan abu ne mai wahala, saboda mafi yawan abin da za ka yi dan Allah ba za a rasa kuma wani dalili wanda ya sa ƙila ka ba wannan ba. Za ka iya ba mutum sadaka ne ka ba shi dan Allah, amma ƙila driver ka ne, ƙila a dangin almajirinka ne, ƙila dangin iyalinka ne, ƙila akwai dai wata sila ko to ko ba silatul rahim din, akwai wani ƙila ba za a rasa wani dalili wanda ya sa ka bayar ba. To haka kuma shi ma in kai hiba din lithawab din, ko da lithawab din ne, kila zai zama akwai wata niyya na cewa kana nufin Allah subhanahu wataala da wannan. To ala kulli halin dai malaman Malikiya suna ganin cewa zaka iya dawowa ka karɓi abinka idan ka bayar, idan baka sami abin da ka nema a cikin shi ba. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqul: al-amru al-mujtama'u alayhi indana أن الهبة إذا تغيرت عند الموهوب له للثواب بزيادة أو نقصان فإن على الموهوب له أن يعطي صاحبها قيمتها يوم قبضها. Idan ka ba mutum abu sai da niyan thawab din, da niyan shi ma wani dalili ya sa ya baka ko makamancin wannan, sai kuma abin da ka bashi ya canza, mota ce ka bayar misali, sai ya je ya yi gyara motan da niyan zai saida ta ta ƙara daraja, ko a'a sai aka je aka yi accident da ita, Allah ya kiyaye, to kaga darajanta ya ƙaru ko ya ragu. To idan haka ya faru sai ya zama daraja ya ƙaru ko ya ragu, shin ita ɗin zaka ce a dawo maka da ita a haka, ko a'a kimanta za a baka a randa za a yi mata kima a lokacin da ka bayar yanda ka bayar? Dan yanzu wannan ta riga an riga an canza ta, ko kyalle ne ka bayar aka ɗinka misali, ko to za a baka wannan abin ne tare a wannan sabon yanda yanayin da yake, ko kuwa za a baka kiman shi ne randa ka bayar da shi? To Imamu Malik ya ce a'a, za ka ba da kiman sa ne, za a mayar maka da kiman sa ne ran da kai ka bayar. In an tashi za a mayar maka, za a mayar maka da shi a kimansa lokacin da ka ba da shi, ba da canji na ƙaruwa ko na raguwa ba. Babul i'tisari fi sadaqa, wato wannan mutum ya bada kyauta kaman ga ɗansa, sai kuma ya dawo ya karɓi wannan abin ko ya riƙe ko ya karɓi wani sashi daga ciki. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqul: al'amru indana alladhi la ikhtilafa fihi anna kulla man tasaddaqa ala ibnihi bi sadaqatin qabadaha al-ibnu aw kana fi hajri abihi fa ashhada lahu ala sadaqatihi falaysa lahu an ya'tasira shay'an min dhalika li'annahu la yarji'u fi shay'in min as-sadaqa. Wato al-i'tisar shine ka ba mutum abu sai ka karɓi wani sashin abin da ka bashi, amma wani sashi ko duka ɗin dai zai tafi. Imamu Malik ya ce lamari a wajenmu shine wanda babu saɓani a kai shine duk mutumin da ya bai wa ɗansa sadaka, yanzu ko muna maganan sadaka ne ko? To amma ka san akwai saɓani saboda matsalan hiyaza, duk da ita sadaka a ƙa'ida su saɓanin da malamai kamar malaman Shafi'iya suka tafi a kai ne shi sadaka da kyauta baya da asalin shi, baya da wani alaƙa da hiyaza, saboda uqud ne ko? Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ce ya ayyuhal ladina amanu aufu bil uqud. Shi abin da akadi yake nema kawai siga ne, na sayar na saya, na baka na karɓa, ko duk wani abu da zai nuna sayarwa ko bayarwa da karɓa daga mai bayarwa da karɓa daga mai karɓa. Hiyaza ba sharaɗi ba ne a asali ko? Amma kaga Imam Sayyidina Abubakar ya sharɗanta hiyaza a cikin nuhul ɗin da ya yi wa Nana Aisha wadda muka ƙaddamar a baya.
To amma malamai da yawa suna ganin cewa wannan sharaɗin na Sayyidina Abubakar saɓanin asali ne. Asali kawai shine bayarwa da karɓa, hauzi kuma a ciki wani abu daban ne. Musamman abu da yawa a hauzin su ma'anawi ne, wato ba abu ne wanda za a iya hiyazan su a bayyane kamar riga ko mota ba. Misali idan fili ne, kaga hiyazan shi ma'anawi ne, ko gara gida a ce kila an shiga. A qabada hal ibnu, dan idan ya riga ya karɓa, ko kuma yaron yana cikin ƙarƙashin mahaifinsa, sai kuma ya sanya shaida a kan wannan abin, watan ya shaidantar cewa na ba wani abu kaza nawa, to baya da haƙƙin ya ciri wani abu daga cikin wannan abin, wato abin ya riga ya zama na yaron. La'annahu la yarja'u fi shay'in min as-sadaqa, domin ba a dawowa daga cikin wani abu daga sadaka. Kaga nan ana maganan a sadaka ne, ba ana maganan kyauta ba. Ina fata mun fahimta. Afwan, au kana fi hajri abihi, ko abin yana hannun baban. Domin aka ce fi hajri abihi, in aka ce yaron ne, to kaga yaro lokacin da yake cikin ƙarƙashin kulawan uba, ba za a bashi sadaka ba ko? Amma misali baba ne sai ya zama ɗansa ya girma baya ƙarƙashinsa, kuma yana da cikin buƙata, kaga zai iya bashi sadaka a wannan yanayin. Shi yana da hali, ɗan baya da hali, to sai bashi sadaka, ya sa shaida akan wannan sadakan da ya bayar. To ba zai iya daga baya ya dawo ya ce zai cire wani abu daga cikin wannan sadakan ba, saboda ya zama al'aidu fi sadaqatihi. Lura da cewa wannan ɗansa ne, ya ce ai ɗana ne, don haka ina da tasarrufi a cikin wannan abin. To ba zai dawo daga ciki ba saboda sadaka ne, saɓanin hiba. Mun yi bayani akan hiba akan hadisin An-Nu'man ibn Bashir ko? Qala wa sami'tu Malikan yaqul al-amru al-mujtama'u alayhi indana fi man nahala waladahu nuhlan aw a'tahu ata'an laysa bi sadaqatin inna lahu an ya'tasira dhalika ma lam yastahdis al-waladu daynan yudayinuhu an-nasu bihi wa ya'manunahu alayhi min ajli dhalika al-ata'i alladhi a'tahu abuhu falaysa li abihi an ya'tasira min dhalika shay'an ba'da an takuna alayhi ad-duyun aw yu'tiya ar-rajulu. Okay, to bari mu tsaya ba'da an takuna alayhi ad-duyun. To kaga anan ana ƙoƙarin bambanta maka tsakanin kyauta da sadaka. A can abin da aka ce ba za a dawo a kai ba sadaka ne, saboda sadaka an yi dan Allah ne, shi kuma abin da aka riga aka bayar dan Allah ba a dawowa a cikin shi, an riga an bayar. To ya ce kuma na ji Imam Malik yana cewa lamarin da aka yi ijma'i a kansa a wajen mu shine fi man nahala waladahu nuhlan, ga wanda ya baiwa ɗansa wani kyauta, aw a'tahu ata'an, watan ko ya bashi wani abu wanda yake kyauta, laysa bi sadaqatin, wanda yake ba sadaka bane. Inna lahu an ya'tasira dhalika ma lam yastahdith alwaladu daynan yudayinuhu an-nasu bihi wa ya'manunahu alayhi min ajli dhalika al-ata. Zai iya karɓan wannan abin ko ya karɓi wani abu daga ciki wanda yake nuhul ne ko ata ne ba sadaka ba, a matukan ɗan bai dogara da wannan abin da aka bashi, ya je ya ci bashi. To kaga yawanci in za a ba mutum bashi, ai ana lura da cewa zai iya biya ko? Ana lura da wannan in ya zo ya karɓa akwai alamun yana da halin da zai biya. Daga cikin alamun abin da misali mutum zai biya, ai shi ne ko a yi mashi hajjir ma idan ya kasa biya. Shine misali sai aka ga ya zo yana neman bashi kuma yana da gida, kuma an san gidan nan za a iya riƙe gidan idan bai biya ba, ko yana da wata mota da za a iya ɗauka a riƙe idan bai biya ba. To sai ya zama motan babansa ne ya bashi kyauta, sai kuma bayan ya je ya ci bashi sai ya zo baban yana neman ya karɓi motan. Su kuma wanda suka bada bashi ai kaga sun lura ba muflis bane, ba mu'dim bane, ko sun lura ba matalauci ne da bai da komai ba, shi yasa suka bashi bashi, sun lura da wannan property ko wani abu da yake da shi. To don haka a wannan yanayin baban ba zai iya zuwa kuma bayan ya riga ya bashi kyauta sai ya zo kuma ya karɓi wannan abin da ya bashi.
Kaga ya sanya masu bashi a cikin garari kenan. To ba zai iya karɓan wani abu cikin wannan abin da ya bashi ba, ko ya karɓi abin da ya bashi ba, a ba da an takuna alaihi diyun, bayan ya riga ya yi rance, ya ci bashi, mutane sun dogara da cewa wannan yaron yana da dukiya da idan ma bai dawo mana da kuɗinmu ba za mu karɓa, sai kuma ya zo ya karɓa, to ba zai iya ba a wannan yanayin. Aw yu'ti ar-rajulu ibnahu aw ibnatahu fatankiha al-mar'atu ar-rajula wa innama tankihuhu liginahu walil mali alladhi a'tahu abuhu fayuridu an ya'tasira dhalika al-abu, aw yatazawwaju ar-rajulu al-mar'a qad nahalaha abuha an-nuhla wa innama yatazawwajuha wa yarfa'u fi sadaqiha liginaha wa maliha wa ma a'taha abuha, thumma yaqulu al-abu ana a'tasiru dhalika, falaysa lahu an ya'tasira min ibnihi wala min ibnatihi shay'an min dhalika idha kana ala ma wasaftu lak. Ko kuma baba ya ba ɗansa abu, ko ya ba ‘yarsa abu, sai su yi aure. Bayan ta riga ta yi aure, sai baban ya zo ya ce wannan abin da ya bata zai karɓa. Alhali kuma mijin da ya ganta ya aure ta, ya sa sadaki mai yawa, ya biya kuɗi mai yawa, ƙila saboda wannan abin da ya gani nata ne. Saboda ai dukiya yana cikin ma'aunai da za su tun kawul mar'atu li arba'in ko, sai ka bata gida a Abuja misali. Sai miji ɗan Abuja ya ganta, ya ga tana da gidan kanta, sai ya aure ta, ya sa sadaki mai yawa ya aure ta. Sai bayan ya aure ta, sai baban ya ce kai, wannan mijin zai ma ‘yata wayau, sai zan karɓe kyautan da na yi mata. To kaga ba za a yi haka ba. Dan kila da a ƙauye ya ganta, da sadakin da zai biya ba irin wannan ba ne. Ko kuma ka ba ɗanka namiji kyauta mai yawa, ka ba shi gida, ka ba shi mota, sai ‘yar ta ga yana da gida da mota, sai ta yadda ta aure shi. Sai bayan ta yadda ta aure sai ka ce a kai za ka karɓe gidanka da motanka. Ai ba za ka yi haka ba, saboda ai ita kuma ta aure shi dan yana da gida da mota. A nan ana maganan kawai mu'amalar mutane ne, ba ana maganan akhlaqiyat ba ne, shin ya dace a yi ko bai dace ba. Nan shi fiƙihu yana magana ne akan mu'amalan zamantakewa, adalci tsakanin kowa da kowa. Ina fatan mun fahimta. Amma shin ya dace a kalli arzikin mace ko talaucinta, ko a kalli a arzikin namiji ko talaucin shi, a yi masa aure ko a bashi aure ko a hana shi dalilin wannan, shin ya dace? Wannan mas'ala daban ne. Kuma ko yaya muka yi ƙoƙarin korewa akhlaqiyan cewa bai dace ba, hakika za ta zauna guda ɗaya, matsayin mutum yana da alaƙa da irin matar da zai aura ko irin mijin da za ta aura. Wannan hakika ce da ba za mu iya kore ta ba. Ko yaya ɗan adam gwargwadon matsayinsa, shi yasa za ka ga misali ko malaman fiƙihu ma za su ce maka mace da ni'a za ta iya neman kowa ma ya aurar da ita. Amma sharifa, wato an ce sharifa ana nufin maɗaukakiya, ba sharifa da a wajen da Hausawa ke kira sharifiya ba. Maɗaukakiya haka ba zai yiwu ba ko? Kaga suna da bambanci. Akwai bambanci cikin mahar, wannan za a yi mugalati, akwai bambanci cikin i'asha da sukna da sauransu. Duka wannan saboda bambanci da Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta tsakanin mutane. To kuma daga cikin kima akwai kima ma'anawiya, ita ma kima ce. Tana da ilimi, kima ne. Tana da kyau, duk da kyau kima madiya ce, amma kima ce. Ko tana da asali, ta fito babban gida, kima ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka ya lissafa maka waɗannan, tun kahul mar'atu li arba'in, ko a li hasabiha, li nasabiha, li maliha, li diniha, ko fasfar bi zati dini taribat yadak. Kaga ba ana nufin cewa waɗannan baƙiyan ba ne, a'a, ana baka shawara ga wacce tafi dacewa, watan kima na ma'ana ka ƙaddamar da shi akan kima na madda. Amma kuma shi mai fiƙihu ko kuma mai shari'a zai kalli kowane abu ya ba abu haƙƙinsa.
Ka ba ‘yarka, ka ɗaga matsayinta, ta yi aure, ta je ta auri wani a irin wannan matsayin. Sai kuma ka ce a abin da ka bata ta ɗaga wannan matsayin nata ya ɗagu dan shi ɗin ta samu ta yi wannan auren, za ka ƙwace wannan abin. To ai ya zama akwai hiyana a ciki, ya zama akwai ha'inci, ko ba haka ba? Ya zama akwai zalunci. Saboda za a lura kila da ba dun wannan ba, kila da ba za ta sami wannan mijin ba, ko da ba dun wannan ba, kila da ba zai sami wannan matar ba. Saboda haka bai halatta bayan ka riga ka bashi kuma ya riga ya yi aure ka dawo ka ce a'a za ka ƙwace a wannan abin da ka bashi ba, ko wannan abin da ka bata ba. Wannan dai shine abin da al-Imam Malik, ko za ka karɓi abin ko za ka karɓi wani sashi daga cikinsa, a'a duka dai ba za ka yi ba, saboda haƙƙin wani ya riga ya shiga ciki, sawa'un miji ne ko mata ne. Amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana, in za ka yi aure, ka yi aure, ka nemi ma'abuciyar addini, ka nemi ma'abuciyar addini. Wannan shine ba za ka yi nadama. Kuma kullum ina faɗin menene ma'abuciyar addini. Da yawa mutane suna fahimtar ma'abuciyar addini akan zahiri, ƙila mai zuwa islamiyya, mai ƙoƙari a islamiyya, ko mai haddan alƙur'ani, ko wacce ta iya larabci ko makamancin wannan. Waɗannan duka ba su ne ma'abuciyar addini ba. Ma'abuciyar addini mai nagartattun halaye, mai nagartattun ibada, mai biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma biyayya ga Allah nan zai haifar mata da biyayya ga iyaye, biyayya ga mai gida, kyautata mu'amala da na ƙasa da ita, na sama da ita da sauransu. Wannan shine ma'abuciyar addini da ake nufi. Ko da yake dai kawai a ta istikhara. Yanzu mata da kansu wai sun fana faɗin cewa yanzu su wato idan suna neman aure a packaging suke yi. Za a canza ɗabi'u, a canza halaye, a nuna kaman ana da nagarta, a yi ƙaryan nagarta saboda a samu a sami karɓuwa. Kamar yadda suke canza halittansu ko a yi ta canje-canje cikin halitta domin a sami wanda ake so, ko cikin mu'amala, ko cikin mu'amala. Allah ya gyara mana. Wata rana wani ya ga wata a cikin jirgi, tun da ta shiga jirgi tana ta karatu, ba abin da take da manyan littafai. Ta ɗauko wannan littafin na addini tana dubawa, ta ɗauko wannan, duk littafan ta zane su. Ya zo yana ba iyalinsa labari, ta ce packaging ne mun san shi, yanzu abin da mata ke yi kenan idan za su je irin wannan wajen, za su shiga, musamman za su shiga irin wannan manyan classes ɗin a cikin jirgi, irin business class ko first class, musamman za a tara kuɗi a shiga nan a riƙa ɗaukan irin littafai, ko in an ga a ɗauki tasbaha a yi ta zikiri ko makamancin wannan, ko a ɗauki littafi a yi ta karantawa, ana irin alama ba za a yi game ba, ba za a ɗauki waya ba, ba za a yi game ba, ba za a yi ba wasa. To kaga duk wanda ya ga wannan ai zai ga ya sami matar aure ko in yana neman aure. To duka wannan Allah dai gyara mana. Duniya ta zama abin da ta zama. Babul qada'i fil umra. Wato idan aka ce al'umra shine mutum ya baiwa mutum kamar gida misali, ce ga gidana nan ka zauna tsawon rayuwanka, ko ma ka ce tsawon rayuwanka da tsawon rayuwan zuri'anka bayanka, kai ka zauna kuma bayanka ma iyalinka su zauna tsawon rayuwansu. Wannan al'ada ce, wato nau'i ne kamar na waƙafi.
Amma wato ka mallaka ma mutum manfa'a, ka riƙe rakba, ka mallaka masa manfa'a, ka ce ga yanan manfa'an abin shine gidan ya ta amfani da shi, ko ga gidan nan na baka matukan kana raye, ko matukan kana raye kai da iyalinka. To, malamai sun yi ta magana akan wannan. Tukuna a farko dai abu ne wanda gaskiya a Allah ya saka wa magabatanmu da alkhairi. Da yawanci in ka je garuruwa za ka sami wanda Allah ya mallaka masu gidaje da yawa, za ka samu waƙafi da umra abu ne sananne a ciki. Za su ɗauki gida in sun ga almajirin ilimi ko malami sai a bashi, a ce ga wannan gidan nan ka zauna tsawon rayuwanka. Ƙila kana zaune ciki ko baka koyar da kowa, kana karatun Alƙur'ani, kana karatun littafai, albarka ne yake sauka a wajen. Ko balle kuma ƙila za su zama sun sami wani wanda yake taimakawa ciki. Dalilin haka, kamar mu garinmu, musamman a garin namu inda na fito, mantikan da na fito a cikin garin Zaria, har muka yi wayau da wayonmu da girmanmu, ba wai da wayo kawai ba, da girmanmu, za ka iya cewa sashi mai girma, sashi mai girma, ƙila ya kai 1/3 ko ƙasa da haka ko sama da haka na gidajen mutane irin waɗannan ne aka bai wa almajiran ilimi daga dukkan sassan West Africa. A dalilin haka ya sa garin Zaria a wancan lokacin ta zama babu garin da za ka je mai ɗan girma a West Africa baka sami manyan malamai a garin wanda suka je suka ɗauki ilimi daga garin Zaria ba. Babban dalili, almajirin ilimi in ya zo, masu hali suna haba-haba da shi, za su ba shi wajen da zai zauna, aƙalla wajen da zai zauna ya nemi ilimi. Kwanan nan na yi ƙoƙarin dawo da wannan al'adar a garin Zaria ɗin. Na ce mu zo ‘yan uwa mu zauna mu gaya za mu yi mu raya wannan al'adan don ta ɓace. Kuma daga cikin abin da ya taɓa zuciyata, wato na shiga irin tunga-tunga na Abujan nan, sai duk inda na je cikinsu sai su riƙa gaya min ai malaminsu malam wani, wani da na sani ne, ban ma san yana wannan aikin ba a Zaria, shine yake zuwa sai ya ɗauki yaransu ɗaya, biyu, uku, sai ya je ya kai su su zauna a can. Suna ba za su yi bara ba fi'ilan, suna zaune a gidan wani yana ɗan basu abinci a ɗan shago ko zaure suna kwana, mutanen gidan na ɗan basu abinci, suna neman ilimi har su karatu sai su dawo a irin nifar ɗin nan ko sai su dawo wajen jama'ansu su ci gaba da karantar da su. Kuma wannan ita ce mafi kyan hanya ta isar da da'awa, domin duk sauran hanyoyi suna da ishkaliyat. Misali, ka ce za ka ɗauki mai da'awa, mun gwada amma bai nasara ba. Mun gwada shekara 2 ko 3 da suka wuce ko uku ma, mu riƙa ɗaukan du'at muna kai su garuruwa su je su zauna. Amma saboda yanayin zamani yanzu, mutum nawa za ka iya ɗauka ka kai shi ƙauye ko daji kuma ya je ya haƙura, ga illan banditry, ga matsaloli na mutane sun saba da wutar lantarki da ruwan famfo. So ɗaiɗaiku ne wanda za ka iya ɗauka ya je ya zauna a ƙauye ya da'awa ya karantar da al'umma, suna da ƙaranci. Ya kamata a iya, amma ba a cika iyawa ba. Sannan a je a dawo ba a samun biyan buƙata. Irin wannan taron da ake a taru a tashi a je wani lokaci a karantar da su ɗan na ɗan lokaci a tafi a bar su kawai, sai addinin ya zama part time ko a cikin wannan al'ummar. Saboda haka mafi kyan abin da ya dace, mafi sauƙi, duk da yana ɗaukar lokaci, shine wannan: a ɗauko wasu daga cikinsu su zo su ɗauki addini su karatu, sannan su koma cikin jama'ansu su ilmantar da su. Mun yi ƙoƙarin dawowa da wannan musamman a garin Zazzau ɗin, duk da yanzu zaurukan ilimin ma a za ka yi masu kuka. Na farko, matsalolin da muka fuskanta, zaurukan ilimin kamar daga 100 sun dawo zuwa 30 ko 25, sun yi ƙaranci ƙwarai.
Saboda duk abin da ake yi da na tashji'i rayuwar, za ka riƙa zargin malaman, ai malaman yanzu sun koma son duniya, sai a kasa gane duniyar ce ta canza. Ba laifin malamai bane, ba laifin malamai bane. A da idan mutum aka yi masa haihuwa, ko za a yi masa haihuwa, iyalinsa na da juna biyu, baya da wasu bukatu da yawa. Ungozoma ce daga cikin unguwa za ta zo ta ɗan tsumma ta karɓi bebi, ta yi mashi duk abin da ake buƙata na wanka, ba ta bukatan ko kobo. Ina jin sai dai ko daga tsumman suna ne ko naman suna ne, in an samu an yanka a ɗan bata wani sashi. Ba ciniki ake yi da ita nawa za a biya ki ki zo ki mana ba. Ko yanzu asibiti ake zuwa, asibitin nan na gwamnati ya zama kuɗi, ya zama kuɗi, balle in ya haɗu da wata buƙata. Saboda haka sai ya zama dole yana buƙatan kuɗin da zai kai iyalin shi wannan asibitin. Duk wata buƙata ta ɗan adam yanzu kawai sai da kuɗi. Da noma zai yi na abincin da zai ci na shekara, in ya aje baya buƙatan cefanen komai. Yanzu har masu noman ma da yawa daga cikinsu cefane suke yi, baya buƙatan cefanen komai. A gona zai hau, zai ɗan kakkaɗo ganyen kuka a gona, zai ɗan kakkaɗo me sunan abin yellow ɗin nan, ɗorawa, da za a zo a yi daddawa ko a gona. So ba ya da buƙatu masu yawa na rayuwa. Tufafi insha Allahu masu aminci ne da in aka sa riga ɗaya biyu sun ishe shi shekara guda. Yanzu komai kuɗi ne. Saboda kar ka zargi malam idan ya bar zaure ya tafi neman kuɗi. Kar mu zarge shi, matukan ba mu taimake shi yanda zai zauna ya ci gaba da ilmantar da al'umma ba. Abin da ya wajaba kenan, mu taimaki rayuwansa. To amma yanzu taimakon rayuwansa, buhun shinkafa ɗaya in zaka siya ka aje masa, kana neman wajen 80,000 da wani abu. 80,000 albashin wani ma'aikaci a federal, dan a state government kam sai ya ɗora sosai zai kai inda zai sami 80,000 a wata. Mutum nawa ne a unguwa suke iya samun 80,000? Don kana son ka aje masa buhun shinkafa ɗaya kana buƙatar naira 80,000, albashin ma'aikata biyu, minimum wage uku. Ko? Dan ka bashi buhun shinkafan da duk wahala ta masa wata ɗaya, ba ma zai yi ta masa wata ɗaya ba. Bayan kuma tana buƙatar cefane. Ba haka za a sa ta kuma cefanen ma yanzu yanda ake girkin da ba haka ake yanzu. So komai na buƙatan kuɗi, don haka al'umman nan dole dole malaman nan suka bar zauruka. Challenge na biyu sai muka samu inda muke zato da wai misali akwai zauruka, akwai gidaje da ake zama, har zaurukan yanzu an toshe an maida su ɗakuna cikin gida, an sa wani ɗan gida ya zauna. Da gina gidan abu mai sauƙi ne, filaye ne kawai za a haɗu in damina ta wuce a gina ma wane da wane gida za su yi aure, ko a gina wa wane gida zai aure, ba wani aiki ba ne. Yanzu gidajen ma, ‘yan gidan ma sai ɗai ɗaki ciki da falo a toshe, a mai da su ɗaki biyu, a ba ƙani shi ma ya sa tasa iyalin. So ba maganan yadda za a sauke baƙi ba ne, zaurukan babu su, duk sun koma ɗakuna da shaguna. Yadda da ka san gida za ka zo ka sami zaure biyar, shida, bakwai, ko mafi yawa yanzu duk sun koma ɗakuna da shaguna. Zaurukan babu su, balle ka ce a zaure zai zauna. In ɗakunan zaure ne yanzu 'yan gida na buƙatan shi. Saboda haka babu ma ɗakuna, babu, balle wai gidaje, babu su. Idan haya ne, da ana samun haya ɗan naira ɗan kuɗi ƙanƙani wanda za a ga ba zai gagara ba, a wata za a biya. Amma yanzu da na ce a je a nemo gidaje, mafi ƙarancin abin da aka samu gidan da za a biya 250,000 a wata, two bedroom, shi ma kaman uncompleted, kaman ni a gani na uncompleted. 250,000 a shekara, ba wata, a wata da ce a shekara. To gida nawa za ka iya samun, almajirai nawa? Kana son kai istinfar ɗin jama'a kamar 100 su shigo, kana buƙatar 150,000, 250,000 sau nawa? Saboda sai ka ga ba zai yiwu. Kana ji kana gani al'ada ce mai matuƙar muhimmanci amma ta gagara. Wanda kuma da za mu iya karewa. Yanzu in kana shiga ƙaruruwan Afirka, ka je Ghana, akwai inda in ka je sai ka ɗauka a garin Zaria kake. Misali, duk wani zaure da wahala ka sami zauren da babu wani wanda ya karatu, ko gidan babban gida dai wanda babu wanda ya zo ya yi karatu. Abin sha'awa ne.
Abin da ake so ne. Amma ya za a yi a raya shi? Wannan madiyar, wannan shine umra. Magabata za su ɗauki gidaje, kuma yanzu ɗin ba babu, amma daga cikin halin da aka sami kai shine mutane za su gina gidaje, musamman a bariki. Yanzu kullum cikin gina gidaje ake a Abuja, amma in ba a hankali gidajen da ba mutane sun fi wanda ke da mutane yawa, wanda aka gina aka kulle. Ko mutum ya gina gida ya rufe baya saboda yana da su da yawa. Ga kuma wasu na mawaƙi yana cewa mutum ɗaya yana da gidaje dubu, dubun 'yan ƙasa ba wajen kwanciya. Rayuwar da ake yi kenan. Saboda haka a shari'a ta samar da wannan tsarin na umra. In kana da gida biyu, uku wanda baka buƙata, kana ba wai za a ce mutum bai buƙata ba, amma dai akalla a maimakon ka bar shi haka nan, to sai ka ba mutum, maimakon ka ce haya, su ba san ba da haya ba bayan Allah magabata. Maulana Sheikh Tahir, Allah ya ƙara masa lafiya, an ce wata rana wani ya ce masa, akramaka Allah, an ce kafi kowa gidaje a garin Bauchi, ya ce ciki kuma duka ba na haya, duk ciki ba na haya ko ɗaya, duka wannan gidajen almajirai ne a ciki. Kowanne aka buɗe yau idan aka gina gida komin tsadan shi ko aka saya, to gobe sunansa gidan almajirai, komin tsadansa almajirai ne za su shiga su zauna, ba mai biyan kwabo haya. Kuma har yanzu akwai almajiran da ke buƙatar wajen zama, saboda haka har yanzu da buƙatar ƙarin gidajen. Wannan al'adar muna buƙatan raya ta, muna buƙatar raya ta a ba mutane wurin da za su zauna. Ko da yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi a hadisi wanda ya haifar da saɓani tsakanin malamai, babu umra ka ba mutum gida ka ce wannan nashi ne, ya zauna a ciki, watan imlaku na manfa'a banda rakba. Idan ka ba mutum gida ya zauna a ciki, to nashi ne da na magadansa. In ka bashi ka ce nashi shi bayansa magadansa, to kawai ka bashi ne kyauta, amma ba wai a idan ya sun rasu. To amma malaman malikiya sai suka ɗauki wannan ana nufin idan da mutum ya faɗa haka bil itlaq. Kuma sannan su suna da taqidat, watan abin da suka ce, ka san akwai kala biyu, akwai ruqba akwai umra. Ruqba shine wato an kira shi ruqba daga at-taraqqub, shine ka ba mutum gida sai ka ce ga gida nan na baka, amma in ka riga ni rasuwa to gidana zai dawo wajena, amma in na riga ka rasuwa to gida ya zama naka. Ina fata mun fahimta. To wannan rukba kenan, ya zama kowanne yana jiran rasuwan kowanne ya mallaki wannan abin. To amma shi umra a zaka bashi ne tsawon rayuwansa, ya zauna matukan yana raye. To amma in ka ce matukan kana raye ko iyalinka ma suna raye, to shine malaman Shafi'iya da sauran malamai dai lura da wannan hadisin suke ganin na Muslim cewa ba za a ce haka ba, babu umra a cikin ruwan. Amma malaman malikiya sun tafi akan a'a, za a iya yin umra, wato kawai dai idan mutum ka ce gare shi ne, kuma sannan wato ana magana ne idan da akib din nasu za su ƙare, nan ne saɓani. Wato su ma sauran malamai suna ganin inda akib din za su ƙare ko zuri'an nashi za su ƙare, gidan zai koma na baitu malil musulmi. Shi kuma a wajen Imamu Malik zai dawo na mai gidan, na mai gidan. Sannan in ya rasu, shin wannan abin zai zama gado ga magadansa ko kuwa su ma iyalinsu za su zauna a matsayin umra? To wannan shine saɓani. Imam Malik yana ganin cewa gida ne a da ya zama idan aka ba mutum gare shi shi ba gare shi shi da zuri'ansa ba, to ya zama nashi, idan ya rasu kuma zai dawo ga wanda ya bayar. To wannan wato dai maganganu ne da dama kamar inda muka ce, amma dai gaskiya a taƙaice dai al'ada ce mai kyau da ya kamata mu raya ta.
Kuma nau'i ne daga cikin nau'in waƙafi, ko kuma aƙalla za mu ɗauke ta siga daga cikin nau'i, ko kamar yadda muka ce yes, daga cikin nau'o'in waƙafi. Idan kuma mutum ba zai iya ba, zai iya yin waƙafi ɗin. Waƙafi shi bambancinsa shine kaga ba ala mu'ayyan ba ne za ka yi. Ga wannan gida na bayar da shi ga almajiran ilimi. Duk mutumin da zai zo zai karatun ilimi ne. Ƙila ma za ka ce almajiran zaure kaza wanda za su yi karatu wajen malam wane. Ko in dai zai zo karatu ne wajen malam wane, to na ba shi gare shi. Ko mutanen gari kaza, ga wannan gida na ba da shi ga mutanen ƙasa kaza. Yanzu yanda mutanen mu, alhamdulillah, ga kunan akwai masu hali cikin yan uwa, kun san cewa kuma garin nan irin garuruwan mu kamar su Zaria garin ilimi ne. Kawai sai ka je ka sai gida a Kusfa, sai ka gyara, sai ka ce wannan gidan na 'yan garinmu ne. Duk ɗalibin da zai zo daga garinmu neman ilimi a Kusfa, to in dai da waje a gidan ya zauna har ya gama ya tafi. Ko manya-manyan sarakunanmu na Afirka abin da suka riƙa yi kenan a su Misra, a su Azhar. Za ka je ka ga ruwak ɗin mutanen gari kaza, kamar a Ruwaqul Barnawi ya shahara a Madinatul Qahira, a Azhar ya shahara. Gida ne da sarkin Borno na wancan lokacin ya siya ya tanaje shi don mutanen Borno. Duk wanda zai zo daga Borno ya zauna neman ilimi a Al-Azhar, wannan fa ina gaya maka shekara 900 ne, 800 da suka wuce. To an ce maka su tara shanu suka tsaya? Zai je ya zauna ya yi karatu. Kuma har yanzu 'yan ƙasashe, yanzu in ka je Masar, tun muna karatu a Masar, za ka ga gidaje, mun san imara ba, manyan gidaje irin hawa biyar biyar, shida, bakwai, takwas, gidaje kamar apartments ɗaruruwa. Kawai wani attajiri a wata ƙasa, kamar na san na 'yan Malaysia, na san na 'yan Turkey, wani attajiri kawai a Malaysia ko gwamnatin ma za ta zo ta siya ta gina gidaje. Kawai duk 'yan ƙasanmu in sun zo neman ilimin addini, to su zauna a nan tsawon rayuwansu. In masu iyali ne, ga yanayin irin apartments ɗin da za a ba su, two bedroom ko three. Idan singles ne, ga yanayin inda za a ba su zauna, su zauna su yi karatu har su gama karatu su koma. Muna buƙatar raya wannan al'ada, muna buƙatar raya ta, kuma in za mu raya ta za mu ga hasken abin. Akwai hasken da wato idan magabata suka ɗauko shi, to kar mu bari ya mutu a hannunmu, kar mu bari ya mutu a hannunmu. Ilimin addini gaba ɗayan shi ya rayu ne akan wato irin wannan abubuwan, waƙafi, umra, makamantan waɗannan abubuwan, taimakon mai yi, don ba harka ce ta neman duniya ba. In za a bar shi ya tsaya da ƙafafunsa cikin gasa da fintech da computer science da menene da law, kafan shi ba zai tsaya ba. So shi ba a neman kuɗi irin wannan da shi, ko ba haka ba? Ba a irin wannan neman kuɗin da shi. Idan kuma aka ce ba ilimin addini cikin al'umma, menene makomar wannan al'umma muke tunani? Saboda haka dole ilimin addini abin da zai riƙe shi shine zuciyan musulmai, zuciyan mu'minai su tsaya. Muna yawan faɗi, duka waɗannan manyan jami'o'in da zaka gani an assasa su a tarihin musulunci, duka an assasa su asali a matsayin waƙafi ne. Wani attajiri ne zai ga addini na buƙatan wannan, sai ya zo ya assasa wannan makarantar, ya riƙa ɗaukar nauyinta ta kowace irin hanya da zai ɗauki nauyi. Zan so a ce mu je irin su, kuma ba wai a ƙasashen musulmai ba, har ƙasashen turawa ɗin, fannonin da ba na neman kuɗi zalla ba, har manyan jami'o'i irin su Harvard a America, irin su Oxford a Ingila, dukansu waƙafi ne, a asali aka assasa su. Da haka gaskiya wannan sunnar tana da matuƙar muhimmanci da muke buƙatan mu yi ƙoƙarin raya ta a cikin al'umma gwargwadon iko. In dai kana da ɗan wani waje da ba mazauni, ka tsara yanda almajiran ilimi za su riƙa zama suna karatu daga wurare. Yanzu duk wannan tahowan da ake da garuruwa da sauransu, saboda tsadar rayuwar da in ɗalibin ya zo ma sai ya biya haya. Ba zauren da zai je ya shiga a bashi ya zauna, ko gidan da zai je ya shiga ya zauna, sai shi ma ya nemi yanda zai nemi kuɗi ya biya haya, sai ya zama da wanne zai je, yana biyan haya, yana neman abinci, yana kaza, sai karatun ya ƙi ya koma kasuwa.
Allah ya taimake mu. Dole ne mu yi tunanin yadda za mu yi mu taimaki almajiran ilimi, kuma kamar yadda na ce, mafi kyan hanyar da'awa yanzu shi wancan tsarin da muke yi na ɗaukar nauyin malamai a tura su a garuruwa suna karantarwa, har yanzu da wanda suna nan suna biyan na mutum ɗaya biyu a tura, amma dole daga baya mun canza tsarin don ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, mun kasa. Saboda haka mafi kyan tsari shine ya zama ana ɗauko mutanen da garuruwansu ana kawo su garuruwan da yake akwai makarantun ilimi ɗin na wanda ake yin su fi sabilillahi kyauta, suna ɗaukan ilimi. Wanda Allah ya ba arziki ya ba su gidaje da yawa, sai su duba tsarin umra su ga abin da za su iya yi a ciki. Haddathani Yahya an Malikin an Ibn Shihab an Abi Salama ibn Abdurrahman ibn Auf an Jabir ibn Abdullah al-Ansari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ayyuma rajulin u'mira umra lahu wa li aqibihi fa innaha lilladhi yu'taha la tarji'u ila alladhi a'taha abadan li'annahu a'ta ata'an waqa'at fihi al-mawarith. Wato wannan hadisin ganin da isnadin shi Jabir al-Ansari yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da aka baiwa umra, wato gida cewa ya zauna tsawon rayuwansa, gare shi da iya da zuri'ansa bayan shi, to fa innaha lillazi yu'taha. In aka ce gare shi da iyalin da zuri'ansa a bayan shi, to shikenan ya zama nashi. La tarji'u ila allazi a'taha abadan, ba za ta taba dawowa zuwa ga wanda ya bayar ba, tunda ya riga ya ce gare shi da kuma zuri'ansa. Li'annahu a'ta ata'an waqa'at fihi al-mawarith, domin ya bayar da wani kyauta ne wanda gado ya shiga ciki. In ka ce lahu wali aqibihi, to shikenan in ya rasu kaga gado ya shiga cikin wannan abin. Dan haka dan bayan da aqib za su iya amfana da abu sai ta hanyar gado. Ko misali in ka ce lahu wali aqibihi, ƴaƴan shi 10 da mata da sauransu, da ƴaƴan shi 10 masalan maza da mata da sauransu, kuma duk aqib din suna da haƙƙi. To kaga wani zai ce rabo na a ciki a sa gado, a sa haya. To kaga yana da rabo a ciki, shine waqat alaihi almawaris din, sai an raba, an yi taksim. To amma dai kamar yadda nace, malaman malikiya har yanzu suna ganin cewa idan aqib din suka ƙare to zai iya dawowa zuwa ga wanda ya bayar, tunda ka ce lahu wali aqibihi ne abin da ka sharɗanta kenan. To idan ya zama baya da sauran aqib din, baya da sauran magada, to ai shi baya da sauran zuri'a tsatso tsatso, baya da sauran kowa a tsatsonsa, to kaga zai dawo maka kenan a mallaka, kamar yadda muka ce ka mallaka masa manfa'a ne, ka riƙe rakba. Ina ganin za mu kawai haƙura da wannan babin, insha Allah za mu karanta shi a biiznillah sati mai zuwa, saboda bana so in sauri kuma na ga da sauran hadisai guda biyu a ciki. Za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wani ɗan uwa ya turo tambaya cewa wai akwai wani abu da shari'a ta faɗa na cewa idan mutum magidanci yana da turaka ɗinsa, turaka, sai mahaifiyarsa ta zo ta sauka a turaka ɗin. To wai wannan turakar, ma'ana wannan shimfiɗar tashi bayan tashin mahaifiyan, to ba zai yi mu'amalan aure da iyalin shi a wannan wurin ba.
Gaskiya ban sani ba, yau na fara ji. Yau na fara ji.
Na'am. To na farko kenan. Na biyu, a mutum ne ya gina masallaci, fili ne ya siya don ya gina masallaci. To amma da ya gina masallacin sai shaguna kewaye da masallacin. To amma shagunan ba waƙafin masallacin ba ne, shi yake amfana da shagunan, amma suna haɗe da masallacin. Babu laifi cikin.
Na. To ai ya danganta. Idan bai ba da filin shagunan, dama filin shaguna a matsayin nashi ne. Bai ce na masallaci ba ne, kewaye kamar yaya, a jikin masallaci ko a fence ɗin masallaci?
Eh, a jikin masallacin.
To ai masallaci ne kawai waƙafi kenan. Daidai daidai Judran ɗin masallaci. Shine kaɗai abin da ya bayar a matsayin waƙafi kenan ko?
Na'am.
A su kuma inda shaguna suke nashi ne ke.
Na'am.
Illa kawai shaguna sun haɗa a garu da masallaci kenan ko?
Na'am.
Amma shaguna nasa ne. Ko ba haka ba?
Haka.
Ba wani illa a ciki.
Wato a suran masallacin, a suran yanayin shagunan kamar na masallacin ne, amma manfa'an shagunan shi yake amfani da shi.
A'a, ai in dai bai ce shaguna, in dai misali inda cewa ga fili na baiwa masallaci, sai zan gina, ga size ɗin filin, da ya tashi ginawa sai ya ɗibi wani abu a ciki ya gina shaguna, to a nan a filin masallaci ya gina shaguna. Amma ya gina masallaci, ya gina shaguna a jikin masallaci, sai ya ba Allah, ya baiwa Allah wannan masallacin, shaguna suna nan nashi.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Shaguna suna nan nashi. Ba cewa wurin ya yi kama da a ce na masallaci ne ko a'a a sura ko a zane ya yi kama da sauransu, wannan duk ba ma'auni ba ne. Sai idan ya furta cewa wannan shagunan waƙafi ne na masallaci.
Na'am. Masha Allah.
Irin wannan, wato irin sangayen nan na da a cikin Borno, za ka a ce ya rabi, ya rabi, dama an bar gidajen da yawa, almajirai suke ta zama, suke ta zama. To yanzu zamani da ya zo, wasu magadan sai su ƙwace wannan gurin suna kwana. Yanzu za ka zo da anguwar mu Shori North kawai, za ga ya rabi ya kai guda 10. Yanzu da kira ka samu guda ɗaya ma ya ce ga shi nan gurin nan babu.
Allahu akbar. Wallahi, wallahi, wallahi haka ne.
Duk sun mutu. Duk kuma magadan su sai su ƙwace. Ni na rasa abubuwa ba.
Wallahi. Wato gaskiya ne wannan. Wato ka san ya danganta ne, idan ya danganta ba zan iya magana akai ba sai na san yaya aka bayar. Misali, shin ya bayar ne umra din ko kuwa ya bayar ne ga nan kawai dai a zauna kafin ya buƙata? Dan wasu da yawa sukan bayar daga gidajen nan a zauna maimakon a bar su haka nan vacant, ga su nan ku zauna kafin buƙata ta ta taso. Kaga wannan hukuncin shi daban, idan magada suka zo za su iya cewa suna son gidajensu. Zai yi kuma a'a ya bayar ne waƙafi dan almajirai, to kaga wannan babu wanda yake da haƙƙi ya zo ya ce ya karɓa kuma daga baya ko wane ne shi, ya fita a cikin mallakan haka. To Allahu alam da dalilin bayarwa. Amma gaskiya irin wannan suna nan da yawa, wasu sun zama na iyalan waɗanda suka irin, wasu kuma iyalan nasu sun taso buƙata ta sa a suna ta karɓewa. Ko akwai babban attajiri a nan arewa wanda ya ba da abubuwa da yawa, amma bayan rasuwan shi iyalinsa suna ta karɓe da yawa daga cikin abubuwan da ya bayar ɗin. Irin wannan ya danganta, ba za ka iya saurin hukunci ba sai ka san da wani ma'auni ne aka ba da. An bayar aro ne, an bayar kyauta ne, an bayar haka, Allahu alam.
Ilimin koma dinga karantar da mutane wannan ilimin da yawa.
Wallahi ana buƙata, wallahi muna buƙata. Wato shi lallai karatun addini fa dole sai mun gane ba zai iya tsayawa da kafafunsa ba. Ba zai iya wai shi kadai a wannan duniyan ta madda. Na bokon ma wanda ba na neman kuɗi sosai ba ya ƙare. Na bokon ma wanda ba kuɗi ake samu sosai da shi ba ya ƙare a wannan duniyar. Balle karatun addini. Ba zai iya tsayuwa da kafafunsa ba har abada. Dole sai ya sami wanda za su taimaka su tallafawa. Kuma daga cikin manyan dalilan lalacewan al'umma da zamanta abin da ta zama fa, mafi girman dalili a farko a ciki shine gushe ƙarancin ilimin addini, nisan al'umma da ilimin addini. Saboda haka mafi girman hanyar da za mu bi mu gyara halin da al'umma take ciki shine raya wannan sunnan ta ilmantar da al'umma cikin al'umma. Kuma sannan abin tausayin shine duk in ka je ƙasashen duniya za a ga wannan abin yana nan yana ta tafiya. Mu kuma a ƙasashen mu kullum abin baya yake ci. Ni dai ban sani ba, zai yi ni ne nake zaton yana ci baya ne. Amma kwanakin bayan nan da aka zo ana gaya min, sai a nuna min gida babba irin kasan gidan da sa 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 sa, sai a ce wannan asali kamar estate ne, wani yayi shekara kamar 80 ko 70 da suka wuce ya bayar almajiran ilimi daga gari kaza in sun zo su riƙa zama. To ga su nan a cikin gari, mu a garinmu da yawa asalinsu attajirai sun yi sun ba da su, amma yanzu abin tausayi kana neman na haya ma da za ka sa almajiran yana neman ya zama ya gagara. Allah ya gyara mana.
Yawan mutane, ƙaruwar mutane da sauransu shi ne.
Ya karuwa yana cikin dalilin san duniya, wato mutane kuma san duniyan kamar yadda nace ba za ka yi zargi mai yawa ba. Kowa idan shi ya buɗe. Sannan al'adarmu na da Masu ɗan hali suna taimakon marasu shi, suna tausayinsu, tausayin ya yi matukan ƙaranci. Saboda haka kowa ya zama a amilatun nasiba, amma ba tasla naran hamiya ba. Na Allah ya gyara mana. Na akramakumullah. Mun yi ƙoƙarin samar da wani ƙaramin ɗan ƙauye haka a Zaria da ɗan gidaje da wai zato na ni da na sawwara almajiran ilimi za su je su riƙa zama suna karantarwa suna karatu, amma sai na gane kowa birni yake son zama. Kowa bir na? To yana cikin dalilai da kuma dai son wutar lantarki ɗin da ruwan famfo da sauransu. Abin da shi yasa kullum nake mamakin aƙliyar Turawa, kullum ina mamakin ta. A nan za ka ga mutum yana ta wahala tunanin shi yanda zai ya tsallaka Turai, yana kashe kuɗi, yana menene, yana ta ƙoƙari ya zai ya tsallaka. Su kuma sai ka ga Bature ya baro duk wannan madaniyar, ya baro duk wannan abubuwan, ya zo Afirka ya shiga cikin ƙauyukanmu dan wai yana bincike akan wani abu. Shi yasa yawanci an ga sai a ce wai 'yan leƙen asiri ne. Wallahi ba wani leƙen asiri, galiban da yawa daga cikinsu ilimin ne suke so. Wato akwai ɗabi'a ce mai ƙarfi ta san ilimi, nuzu zuwa ga san ilimi ɗin da san aiki da makamantan wannan. Ban ce babu leƙen asirin ba, ni ban gane conspiracies, amma abin da ya bayyana mun kawai nake hukunci da shi. To da yawa daga cikinsu za ka ga ka gansu sun zo sun shiga duwatsu, wasu ma yaɗa addininsu. Mutum ya bar America ko ya bar Ingila ya zo ya hau duwatsun Jos ko Filato yaɗa addinin Kiristanci. Kai kana nan kana cewa ba za ka iya shiga ƙauye ba. Ai abin kunya ne. Ko? Allah ya gyara mana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Game da irin gidajen nan da ake ba 'yan uwa su zauna, ba an dai ba su ne su zauna ba a mallaka musu ba. Shin za a iya cire musu zakka kowace shekara?
To ai shi gida ba a cire masa zakka. A sani na ba a cire wa zakka gida zakka. Shi gida zaka cire masa zakka ne idan gidan saidawa ne, ya zama kamar urudu tijara. To shi kuma zakkan ma zaka cire ne in ka sayar. Ba za ka ce okay duk shekara zan lissafin abin kuɗin waɗannan gidajen duk da suna nan ba a saida ba ko haya na bayar ko makamancin wannan zan fitar masa zakka. Ai ba zai yi ba. Kaga in na haya ne kuɗin hayan za a fitar masa zakka idan ya shekara, idan kuma in ya kai nisabi. Idan kuma na saidawa ne to sai bayan an sayar za a fitar da zakka. Sai dai idan mutum ya zama kuɗin nashi yana yawan juyawa, wato gidajen ana ta sayar da su ne kawai, kafin shekara za ka sayar sau huɗu, sau biyar, sau shida. To kaga irin wannan sai ya zama ra'as mal ɗinka ne, watan capital ɗinka ne kake lissafi kana fitarwa zakan bayan kowane shekara.
Allah saka da A game da umara malam, idan mutum ya shiga sau ɗaya zai iya fita ya je Ta'ifa ko?
Allah ya Ban ji ba.
Game da umara.
Eh.
Idan mutum zai iya zuwa Ta'ifa ko Madina ya sake dawo Masjid Aisha duk ya maimaita a lokaci ɗaya ba damuwa?
Na mutum ya dawo Tan'im ya maimaita umra, ko kuma in ya shiga Madina zai dawo ya maimaita umra. To shi al-Imamu Malik yana ganin ba za a maimaita umra a tafiya ɗaya ba haka. To amma in ka lura zamaninsu da zamaninmu suna da bambanci. So yanzu malamai da yawa suna ganin babu illa cikin haka. Wato idan ta kama, musamman ka san ba a son shiga Makka in ba ga wanda suke masu sana'a da sauransu kamar jigilan alhazai ko makamancin wannan ba da niyyan umra ko hajji ba. Saboda haka yana da kyau in mutum zai shiga Makka ya je Madina zai dawo Makka ya dawo da ihrami. To amma kamar yadda na ce wannan shine matsayin al-Imam Malik a ciki a rihla ɗaya. To amma dai malamai da dama sun tafi akan har a cikin malaman Malikiya din ma za a iya yi. Shi kuma daga Masjidu Aisha, to idan da dalili za ka iya yi, ko kuma misali za ka yi wa wani ne bayan kai ka yi wa kanka, to za ka iya yin ihrami daga Tan'im ɗin ka yi ma wannan wani ɗin. Na.
Wasu suna ɗaukan niyya daga Masjid Aisha na su ma wani, ya halatta idan mutum ya sauke nashi sai ya dawo Masjid Aisha kuma ya ɗau niyya ya ƙara koma ya yi umara, ko kuma dole sai ka je?
Shine tambayan da yayi.
Eh, na ka kya Masjid Aisha in baka ƙara bayani ba sai Okay, to ya halatta.
Shine Tan'im ɗin ai. A'a, Kamar yadda nake cewa, mafi kyau dai idan kamar za ka yi wa wani ne, to ba laifi. Kamar kai ka riga ka yi naka, za ka yi wa wani, to ana wasu na ganin za ka iya yi.
Daga Masjid Aisha?
Eh, nan ne Tan'im ɗin.
Okay, to
Masjidu Aisha ɗin. Ita an samu masallacin sunan saboda hadisin da ka sani, fa amara Abdurrahman an yu'ammiraha min at-Tan'im.
Alright. Malam, da ƙarshe kuma akwai nafila da ake yi bayan mutum ya sallar asuba, ya zanna har rana ya fito ya yi nafila raka'a biyu. To na samu wasu malama suna samun saɓani wajen lokacin akan cewa daga rana ya fito ba so mutum ya yi sallah sai ya ɗan jira ya ɗan jikirta. To wannan time ɗin yawancin ɗaliban ilimi suna samun kulle kai. Shin za ka ƙara minti 10 ne ko sama da haka?
A'a, ina, ai fiye da minti 10 dai. Ka jinkirta har rana ta gama fitowa. Shine abin da ake so.
To wannan ta gama fitowar ne aka samu wani sai ka ga fahimtarsa ɗan minti 10, wani 15, wani 20.
Ba ka san ba za ka iya kiyasi da minti ba saboda yanayin bambancin zamani.
Da rana tana fitowa kamar yanzu da minti 12 ne ƙa'ida.
Daidai take fitowa.
Yawanci, 12.
6 da minti 12. Don so samu sai ka bari kamar 7.
7.
Eh.
Okay.
Eh.
Alright.
Kaga ka tabbatar ta gama fitowa kenan. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin sallah a lokacin da take cikin fitowa. To kuma abu ya kusanci na.
Na Maulana. Da yake sallan Idi asalinta ana yi a bayan gari haka, ba a cikin masallatai ba. To amma yanzu saboda zaruran ruwa da makamantan abubuwa haka da birane, akan yi sallan Idi kamar yadda ya faru bana a wasu garuruwa. To in ya zama
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na'am.
Idan ya zama sallan Idi ta kama za a yi a cikin masallaci ne, to mutane suna zuwa kafin liman, suna shigowa cikin masallaci. Idan mutum ya shigo, batun tahiyatul masjid.
Na gane. To, babu shakka ban tsaya akan wannan matsalar ba, amma za a iya amsa ta da niyyar mutum. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya shiga masallaci kada ya zauna sai ya yi tahiyatul masjid. Sannan a sunna shine babu wata sallah ranar Idi kafin a sallan Idi. To, idan mutum ya fifita, watan ya kalli janibin cewa nan wajen masallaci ne na shigo, to zai iya tahiyatul masjid lura da wannan cewa nan masallaci ne muka zo, to kuma dalilin watan sunnan ta masallaci ne. Idan mutum ya kalli cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai yi tahiyatul masjid ba, afwan, bai yi wani sallah, wata sallah kafin sallan Idi ba, to ba zai yi sallah ba. Ina ganin gara kar a yi sallah ɗin, domin duk da ana sallan Idi a falat ne, to amma tahiyatul masjid ba wai sharaɗin shi masallaci kawai, masallaci ne ake wa wannan. Masallaci kuma ba dole wai sai masallaci mai sakaf mai rufi ba. Saboda haka in dai waje masallaci ne, in an zo za a yi tahiyatul masjid kafin a zauna. Ina fatan an fahimta. To tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba a sallan Idi a ranan Idi, to ya nuna babu wata sallah ranan Idi kafin a sallan Idi sai ita kanta sallan Idi ɗin. Saboda haka ina ganin mafi kyau a zauna ɗin.
Amma idan wani ya kalli wancan hadisin ya ce a'a sai an yi, to yana da uzurinsa. Amma dai ina ganin cewa mafi kyau kada a yi sallan, saboda babu wata sallah ranar idi kafin sallan idi sai ita kanta sallan idi. Wallahu alam. Idan kuma wani ya ga cewa a'a, ya fifita janibin cewa wannan masallaci ne aka shigo, don haka dole a yi tahiyatul masjid, to wannan fahimtar shi ne. Ka san akwai lokuta da suke na hani wanda yake malamai suna mun karanta hadisai ma a Sahihul Bukhari na rashin yin har wato a raka'atai tawaf a daidai lokacin da suke lokutan hani ne na sallah. Ko da yake wannan ba lokaci ne na hani ba, amma dai shi ma ya shiga ciki, tunda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wata nafila tsakanin sallan asuba da sallan idi ba. Wallahu alam. Amma idan mutum yayi, ina ganin yana da uzurinsa. Na.
Ɗorawa akan wannan tambayar, kamar wanda zai nafilan walaha a gida kafin ya je idi, wannan ba matsala? Wanda ya saba yi nafilan walaha din sai ya yi a gida kafin ya je idi, ko zai ya bari sai ya dawo daga idi?
Na fi ganin ya bari sai ya dawo.
To, na gode.
To, bari malam tukuna sai a fara bashi. Na lura da ya riga ka shigowa ne. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Na.
Domin wani lokaci za ka sami sallatan babban sallah ko ƙaramin sallah ya yi corresponding da ranar Juma'a. To, wayansu masawan suka ce in ka samu sallan Idi, ko da baka je masallacin Juma'a ba, kamar duk ɗaya ne. Wayansu kuma in suka sallaci sallan Idi kuma za su yi sallaci sallan Juma'a. To haka ne shine nake so malam ya mana fatawa kan wannan.
Na, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa mutanen awali rukhsa. Ka lura, mutum ya taho a ƙafa mil, mile, kilomita 10 misali, ya zo ya sallan idi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya koma gida, sannan ya ƙara dawowa mile 10, kilomita 10 misali, don ya halarci sallan Juma'a. Akwai mashakka. Kuma shi babu masallacin Juma'a a can inda yake, dole sai ya zo nan zai sallaci Juma'a. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya musu rukhsa, in sun zo sun sallaci idi ba sai sun dawo sun sallaci Juma'a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Wannan babin rukhsa ne na rangwame, lura da nisan inda suke tahowa daga shi. Amma yanzu waɗannan abubuwan hukunce a haraj ɗin ya riga ya ɗauke. Da yawa masallatan suna nan a inda suke, sannan wanda ba su na inda suke suna da hanyoyin kai komo cikin sauƙi da za su iya dawowa masallaci. Saboda haka ba za a ce ba za su zo masallaci su yi sallah ba. Kuma wannan kusan matsala ne da ina zato a Ibn al-Arabi maliki, duk da ambatan ijma ittifaƙinsa ba abin dogara ba ne, amma ina zaton ma ya ambaci ittifaƙin malamai akan wannan matsalan, cewan sallan Juma'a ba ta faɗi a kansu ba, sai dai wanda suke irin ƙauye ɗin zuwan zai musu wahala. Wallahu alam. Na? Eh, babin rukhsa ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallahu, ni tambayan da nake yi akan Ni tambayan da nake yi akan matafiyi ne.
Sai ka ɗaga murya.
Wani lokaci ne ya kamata in ya bar garin da yake ya zo yanda yake, akwai wani adadin kwanakin ne da zai yi wanda zai rinƙa cika sallah, ko kuma duk iya adadin zaman da zai yi zai rinƙa yin ƙasar ne? Shine tambayan da nake yi.
Na. To, a wajen malaman Malikiya da Hanabila, a duk tafiyan da ta wuce kwana 3 mutum ba baƙo ba ne, ya tashi a baƙo. Saboda idan ya tashi a baƙo kuma to zai cika sallah. Saboda abin da ya sa ake yin ƙasru shine dalilai guda biyu ake cika sallah. A Istitan da iqama, wato mutum ya tsaya a waje ko wajen ya zama garinsa ne. In ka tashi ka je garinka, ko da ranar farko ne, matukan kana da iyali a wajen, shine ma'aunin istitan, ba za ka yi kasru ba. To amma ba nassi ne ya ce duk in kai tafiya ya wuce kwana 3, ƙasa da kwana 3 za ka yi kasru, sama da kwana 3 ba za ka yi kasru ba. Ba hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ba. An kalli aiki ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka cire waɗannan hukunce-hukunce. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kasru fiye da kwana 3, amma bai yi ijma'in mukf ba, wato bai niyyan zama ba. Ana jiran hadisin na Aisha da 'yan uwa suka kawo ɗazu, ana jiran iyali ne ta yi tsarki, ta yi umra, sannan a tafi. Saboda haka duk ran da aka samu ta gama za a tafi. To idan ka zo gari ba da niyyan zama ba, in wani dalili ya riƙe ka da baka san zuwa yaushe zai riƙe ka ba, to za ka iya ka ci gaba da ƙasu. Amma idan ka san zuwa yaushe zai riƙe ka, ka zo gari ba da niyyan zama ba, dalili ya sa za ka yi sati ɗaya ko za ka yi sati 2, to a nan ba ƙasu a kanka, za ka ci gaba da cika sallah.
Wanda sun iya adadin da za ka yi
Yawwa. To amma sai aka yi saɓani, shin kwana nawa ne kwanakin ƙaso? To a nan saboda ka san akwai hadisai da yawa wanda suka nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ƙasar kwana 17, yayi ƙasar kwana 18, 19 haka. To amma sai malamai suka faɗi wannan tahlilin da na yi cewa ba niyyan zama ba ne wannan. To amma dai kauli mafi rinjaye shine kwana 3. Dalilin kwana 3 dalilin kwanakin bakunta ne da ya zo a wani hadisi cewan bakunta kwana 3 ne. To wasu sun tafi akan cewan ko shekara nawa za ka yi kaso. To kaga wannan kuma ai gaba ɗaya ya canza hukuncin shari'a. Kila shine dalilin da Hamawiyun ɗin nan da muka ba da labarin su, almajiran Hamahullah, wanda suna nan suna da yawa a Burkina Faso da Mali da ƙasashe dai na nan wajen, suke sallah kasru ko kuma ba su juma'a. Kila dalilin sun lura da irin wannan dalilin da a wannan zamanin babban malami Nasiruddin Al-Albani shine ya tafi zuwa ga wannan fahimta cewa ko shekara nawa ne za a iya kaso, amma ya saba da kusan gaba ɗayan malamai, ko a ce mafi yawan malamai a cikin wannan fahimta. Bayan da za a ce ka je za ka yi tafiya, za ka shekara 2 ko shekara 3 ko wata 3 ko 4 ko 5 a gari, amma kai ta kasru a wannan garin. Amma ka san idan ya zama mutumin da ya dogara, sahabbai sun taɓa yin wata 6, sun taɓa wata 6, amma su wani abu ne ya tsare su, ba su san yaushe ne zai baje ba. An ce ƙanƙara ne ya rufe hanya, sai ya zama babu hanya. Su kuma ba su taɓa ganin ƙanƙara ba, su ba san menene ka'idan ƙanƙara, kwana nawa yake bajewa ba. Suna sai suka zauna suna jiran yaushe za su sami hanya su wuce. To wannan jiran yaushe za su sami hanya su wuce yasa suka yi ta sallan kasru, ba su san yaushe za su wuce ba. To shi dai wanda suka dogara da wannan din sun dogara shi suna ganin za a yi, amma gaskiyar magana kada kasru ya wuce kwana 3 a karamakallah, matukan a tafiyanka bata wuce kwana 3 ba. Amma in kana kan tafiya ne, ko shekara za ka yi kana kan tafiya, babu laifi kai ta kasrunka, kana kan hanyar tafiya.
Wannan dai dama ka zo baka san adadin rana.
In ka yada ka riga ka sauka ne, to kuma baka san adadin kwanakin da za ka yi ba, kuma niyyanka baka san ka wuce kwanakin kasru din, to shi ma za ka yi ta kasru ko shekara za ka yi. Ka zo da niyyan kwana ɗaya sai kai kasru, sai wanda ka zo wajen shi ya ce da Allah jira ni gobe zan dawo. Sai ka jira shi gobe dawo, sai ya ce a akwai wani sai mun jira shi, wani sai bai zo ba, an jira gobe, gobe zai zo, gobe bai zo ba, gobe zai zo. Kana jiran da ya zo kayanka na haɗe, da ya zo an gan shi za a kama hanya. To ko shekara za ka yi, za ka yi kasrunka. An fahimta? Na'am, akramaka. Oh, lokaci yayi. To ayi haƙuri, sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.